Abin da zan yi dajiya ta wannan tambaya da aka yi akan inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawi ala al-arshi har zuwa ƙarshe, ala al-arshi, thumma stawi ala al-arshi har zuwa ƙarshe. A yau, kamar da nake gaya muku, Allah ya kamu lokacin da Ubangiji a kullum yana daɗa cika alƙawarinsa. Ubangiji na cewa sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqqu min rabbihim.
Allah Allah.
Alƙawari ne Allah ya shi, kuma a kowane zamani Allah yana cika shi da irin fuskar da Allah ya ga dama ya cika shi. To a namu zamanin Allah yana cika wannan alƙawari ta kan ilimin kimiyya da Allah yake daɗa buɗe ƙirjin ɗan adam, yake daɗa faɗa ƙwaƙwalwarsa da fasirarsa a fannin kimiyya. Abu na farko dai, a yau ci gaban ɗan adam ya kai ga haddin cewa masana waɗanda ake kira scientists a yau, mafi yawancinsu, majoritinsu sun yarda cewa gaba ɗayan kaunu yana da mafari, yana da farko. Sun taɓa ƙule bincike-bincike me asalin ita wannan samuwa ne, tun da kanmu zuwa kan duniyar da muke raye a cikinta, wata, rana, sauran taurari, galaxy, kafin galaxy solar system wanda muke a ciki, da galaxy da muke ciki, da sauran tiriliyoyin galaxy waɗanda Allah ya fantsama a sararin rayuwa, da sauran wataƙila ba za ka ce ma tiriliyoyi ba, sai ka ce sixiliyoyin majmu'at shamsiyat a cikin waɗannan wato kwantsamin galaxy galaxy da Ubangiji ya fantsama a sararin rayuwa. To suka yi ta ƙwaƙule-ƙwaƙule, wai me asalin wannan samuwar ne, daga ina take, ya aka yi ta faru? Abinda mu Allah yake ta zaburarwa a cikin Alƙur'ani, mu Allah yake ta kwaɗaitarwa, ba mu aiki da ƙur'anin ba.
Ya Allah.
Su sai Allah ya nufe su, su suke yin wannan binciken.
Ya salam.
Ai mu Allah yake ta zaburarwa, ku yawo a bayan ƙasa, ku duba ku ga ya ya faru halitta.
Siru fil ardi.
Ku duba ku ga ya muka faru halitta. To mu ba mu yi wannan ɗin ba, su da ba musulmi ba sun yi wannan.
Wane mutum?
Sun kai ga theory theory kala kala, ina jin za su yi wajen bakwai, sun ta san ma 10 na yaya asalin samuwa take. Amma a dukkanin waɗannan theory theory da suka kai gare su, bincikensu ya kai gare su, babu theory wanda gaba ɗaya suka yi ittifaƙi a kansa, harshensu ya zo ɗaya a kai, dalilai da hujjoji na ilimi. Don su daga babban abin da suke da'awa su scientist, su duk abin da dalili bai tabbatar da shi ba, ba za su yarda da shi.
To fa, wane mutum?
Da haka da dama da cikinsu suke masa samuwar Allah, saboda su ba su samu dalili da suka gamsu da shi na cewa akwai Allah ba.
Wai.
Su abin da za su yarda da shi sai abin da dalili zahiri ya tabbatar musu da samuwarsa, shi suke yarda akwai shi.
Reality.
To wannan theory na al-infijarul kabir ko al-infijarul azim, wanda 'yan boko kuka fi saninsa da Big Bang. Big Bang. Wannan shine theory wanda mafi yawancin masana kimiyya gaba ɗaya, ka iya cewa kusan 90% na scientists da suke a yau a bayan ƙasa, sun yi ittifaƙi akan a dukkanin theory da suke bayanin asalin halitta, wannan shine ingantacce. Shi kuma saboda an gwada, akwai tajaribu da suka yi, akwai gwaje-gwaje da suka yi. Shi a dunkule abin da suke cewa, wannan duk samuwa da muke ganinta, wato daga asali ne guda ɗaya, wata madda ce ta farko ta asali mutafarrida, almaddatul mutafarrida, wacce kasafar ta ta yi kasafa ta wuce, wato irin tsananin kasafa, cunkusuwar da ta yi ya fi ƙarfin hankalin ɗan adam ya sauwaro irin wannan cunkusuwar da ita wannan maddar ta asali ta yi. Da haka da cunkusa ta yi cunkusa, sai ta yi bindiga.
Sai ta fashe. To daga wannan bindigar da ta yi shine ta dinga tartsatsi, tana faɗaɗa, tana faɗaɗa. Daga nan samuwa ta ɓarko.
Na'am.
Jiya na jawo muku aya inda Allah yake cewa was sama'a banainaha bi aidin wa inna
wa inna lamusi'un.
Idan na tashi, Allah ya kawo lokacin da zan yi muku bayanin wannan ayar, zan fassarta muku ita ne da wannan theory na al-infijarul azim.
Na'am.
Was sama'a banainaha bi aidin, Allah ya ce kaunu gaba ɗaya mun halicce shi da tsananin ƙarfi.
Na'am.
Da tsananin ƙarfi.
Na'am.
Wannan bai kama da infijarin ba?
Yayi kama.
Wannan ta'abirin na Alƙur'ani bi aidin bi quwwatin bai kama da infijari ba?
Yayi.
Kuma ya ce wa inna lamusi'una, ya ɗau alƙawari ya ce tabbas za mu dinga faɗaɗa wannan samuwa, za mu dinga hura ta, za mu dinga miƙa ta, za mu dinga yalwata ta har zuwa lokacin da za mu kawo ƙarshen samuwar baki ɗaya.
Wane mutum?
Amin. Wannan wa'inna la musi'una shi ma zaman kansa yake.
Algatu.
Saboda shi ma bayan an gano asalin samuwa daga infijarul azim yake, kuma daga baya kuma bayan shekaru masu yawa kuma sai suka gano cewa shi wannan sararin samuwa ba haka kurin abin da ake cewa fixed ba fixed ba ne, a'a, furuwa yake, yalwatuwa yake, faɗaɗa yake, ƙaruwa yake. Suna cewa da aka ƙiyasta tsakanin galaxy da galaxy, irin yanda wannan galaxy a kowace lahaza yake daɗa yin nisa, kowanne yana kama gabansa, wannan ya can, wannan ya can, yadda suke nisantar juna a kowace lahaza, suna nisantar juna wato da miƙidarin tafiyar haske, da miƙidarin tafiyar haske. Tafiyar haske kuma ita ce suke ƙaddara ta da miƙidarin tafiyar kilomita 300,000 a kowane sakan guda ɗaya, kilomita 300,000 a sakan guda. To a kowace lahaza kaunin irin speed ɗin da yake daɗa faɗi kenan, yake daɗa nisa daga junansa.
Faɗaɗa.
Wannan ba zai fassara mana faɗin Allah wa inna lamusi'una ba?
Ya fassara shi, ya fassara, ya fassara.
To wannan kuma da suka gano, Allah ya haska musu, suka gano cewa ba a tsaye kurin kaunin yake ba, a'a, a cikin ittisa'i yake mustamiri. Wannan da suka bi suka kwalkwale bincike da tunani a kansa, kuma sai suka kai ga natija cewa to wannan faɗaɗar da wannan asalin yake, to dole sai an zo lokacin da zai tsaya kuma.
To.
Ba zai yiwu kaunu ya ci gaba ya ta tafiya ila ma la nihayata, ya ta wannan faɗaɗar ba, sai an zo lokacin da dolensa zai tsaya.
To.
Sai an zo lokacin kuma da zai dinga yori bas, yana yori bas, yana kuma daɗa curewa, yana curewa, yana dunkulewa. Ba haka Allah yake cewa ba? Yawma natwi sama'a ka tayyi sijilli lil kitabi kama bada'ana awwala khalqin
nu'iduhu. Sadaqa Allahu al-azim.
Wannan ba shi yake daɗa fassara faɗin Allah ba tabaraka ta'ala? To wannan kuma shi ya tabbata musu, ya ce to kaunin nan yana da, suka ce ashe yana da farko. Ci gaba ɗayan samuwar ta kaunin tana da farko, tana da mafari. Yaya za a yi a gano shekara nawa yau da faruwar kaunu da faruwar samuwa? Suka shiga suka yi ta ƙwalƙwale-ƙwalƙwalen da ƙwaƙule-ƙwaƙule da tone-tonen, har suka kai ga cewa ai in har gaske ne cewa al'infijarul azim shine yayi asalin samuwar samuwar, suka ce to a cikin sararin samuwa dole akwai wani barbaɗi na wannan infijarin, wanda idan aka sa aka maka bincike da wato ƙwaƙule-ƙwaƙule za a iya cimma, wato za a iya cimma wani rubuɗi ko wani barbaɗi Na asari na wannan infijari. Infijari wato abu ya fashe, abu ya bindiga, explosion. Shine infijari. Wannan shine asalin samuwar. To wannan sai ta kai su ga cewa wato za a samu shaida ta shi wannan infijarin, kuma suka yi binciken, kuma Allah ya sa kuma suka gano ɗin. Suka cimma irin taurarin ɗan adam da suke harbawa a sararin samuwa sun samu sinadarai waɗanda tun daga asalin wannan infijarin ne Allah ya halicce su, tun daga wannan infijarin ne na farko, tun daga Big Bang.
Subhanallah.
Wannan kuma rubuɗin da aka yi tahalilinsu, aka yi tashrihinsu, aka yi yanyanansu, aka yi bincike a cikinsu, shi ne ya kai su ga cewa to wannan infijari ya faru ne tun shekara biliyan 13 ta shekara miliyan 800 da ta gabata. Wato kimanin kusan shekara biliyan 14 kenan ba kaɗan. Shekara biliyan 13 da miliyan 800.
Subhanallah.
Shine shekarun samuwar ta kaunu baki ɗaya. Wannan duk muƙaddimatu nake muku.
To, a riga mutum wannan.
Saboda in kawo ku ga abin da kimiyyar ta tabbatar. In har mun yadda akwai Allah, to ba zai yi ya zama Allah yana da zamani ba, ba zai yi Allah ya zama yana da makani ba. Saboda abin da kuma bincikensu ya kai shi gare shi, sai suka kai ga cewa ba samuwa ce ta ajiramu ta madda kurin ta faru daga wannan shekara biliyan 13 da miliyan 800 da ta gabata ba. A hatta shi kansa zamani da zamani da makani, shi ma a daidai lokacin da aka halicci maddar, shi ma a daidai lokacin aka halicci zamani, aka halicci makani.
Allahu.
Haka in kana neman yau shekarar zamani, shekarar sanawa da samarwa, yau shekara biliyan 13 da shekara miliyan 800. In kana neman makani, shekara nawa da samar da shi? Shekara biliyan 13 da shekara miliyan 800. Don haka da aka tambaye za ka ce to waye kuma
To.
Waye ya fajjara ita wannan maddar mutafarridar, waye ya fasata aka samu Big Bang ɗin?
To.
Ta yaya aka samu Big Bang ɗin?
A nan A nan wahala take.
Abinda suka ba da amsa, su da ba su yarda da Allah ba, ba su san Allah ba, sai suka ba da amsa, amma amsar tasu ta fito mana da haƙiƙar imani. Sai suka ce ai wannan tambaya ba ta da mahalli a tambaye mu cewa yaya me ya gabaci al-infijar azim ko me ya samar da al-infijar azim. Suka ce ai ba ta da mahalli. Suka ce ai saboda abin da ya gabaci al-infijar azim ai babu zamani, babu makani.
Allahu akbar.
Sai ai gabanin al-infijar azim babu zamani, babu makani.
To fa. To fa.
Da haka yanzu sun rabu gida uku. Akwai mulhidan cikakku, ba su yadda akwai shin ba Allah tabaraka ta'ala. Da haka amma har zuwa yau in ka je ka tinkare su da zancen al-infijar azim, ka nemi to su gaya maka me ya gabata al-infijar azim, ta yaya shi al-infijar azim din babu ce ta yi shi?
ya samu, To, ko akwai?
In ba babu ce ta yi al-infijar azim, waye ya yi al-infijar azim?
Allah.
Mulhidan da suke za su ce maka a ai tambayar ka ba ta da muhalli.
Ai.
Saboda ai ba zamani ba makani gabanin al-infijar azim. Daga al-infijar azim shi kansa zamanin ya faru, shi kansa makani daga al-infijar azim ya faru. Akwai kashi na tsakiya, su ba su sallama akwai Allah ba, amma sun so masa duda. Wannan nazariya ta al-infijar azim da kuma ittisa'ul kauni ta girgiza su.
Wane mutum?
Wannan nazariyar mai bindige ilhadi ce.
Wane mutum?
Saboda nazariya ce wacce take tabbatar da faruwar samammu. Kun sani kuma dama a cikin ilimin tauhidi babbar turgaɗar hujjojin da ake tabbatar da samuwar Allah shine hudusul alami.
Na'am,
To nazariyar al-infijar azim, babban taimakon da Allah ya mana ta kan al-infijar azim, ya tabbatar mana A ilmance, a ilimin science ɗin, cewa al'alamu hadithun.
Allahu akbar.
Hudusul alami. Da haka su waɗanda suke a tsaka-tsaki, su ba su gama, saboda ba su samu wanda ya haɗu da su ya gamsar da su da bayanin Allah tabaraka ta'ala ba, ya su yadda da shi. Sai suka tsaya akan cewa a to sun yadda sun ji, amma in har wannan samuwa zai zama tana da mahalicci, akwai wanda ya halicce ta, to dole ya zama kharijar zamani wa kharijar
Allah. Sun kusa canka.
In har samuwa zai zama akwai wanda ya ta wannan infijari, akwai wanda ya farar da shi, to dole shi wanda ya haifar da infijarin, to dole ya zama kharijar zamani wal makani, dole ya zama ba shi da zamani kuma ba shi da guri. So da dai su sun gama gamsuwa guri da zamani suna da mafari, kuma ga farkonsu, ga adadin shekarunsu a wajensu. Aka samu muminan ciki kuma suka ce to alhamdulillah,
Allah.
Alhamdulillah alladhi hadana li hadha. Wannan hujja ce akan aqidar mu ta addinin musulunci. Wanda ya fara da al-infijar azim shine Rabbul Izzati.
Allah, Allah, Allah.
Allahu tabaraka ta'ala. Dama kuma aqidar musulunci cewa Allah ba shi da zamani, ba shi da makani. Tabaraka babu zamani gare shi, babu makani ga mai Ahmadan.
Na yin salati, salami
na yin ga Ahmadu khairul wara
sarmadan.
Tabaraka babu zamani gare shi, babu zama makani ga mai Ahmadan.
Na yin salati, na yin salami
ga Ahmadu
khairin wara sarmadan.
Subhanahu.
Babu masili gare shi, shabihi
babu shabihi ga mai Ahmadan.
Na yin salati,
Ina yin salami ga Ahmadu khairul wara sarmadan. Subhanahu, ba wanda ya yi shi, akwai shi a tun fil azal, tun a can. Salati, ina yin salami ga Ahmadu khairul wara. Tabaraka bai kansa.
Na'am.
Bai yi kansa ba, kuma babu wanda ya shi, akwai shi a tun fil azal, tun a can.
Allahu akbar.
Haka akwai masu jan baitin suke kuskure, sai a ruguza abin da malamin ya ce. Akwai wasu sai su ce tabaraka ya yi kansa, wal iyazu billah, ai cikak kafirci kenan wannan.
Ya Allah, ya Allah.
Malam bai ce tabaraka yayi kansa ba.
Na'am.
Abinda malam ya ce tabaraka bai kansa. Saboda ma ana wannan kuskuren, sai malam ya ɗan yi mana wani ta'alili, ya ce to ku dinga ƙara ba tabaraka bai kansa ba, ba wanda ya shi. Da yayi baitin tabaraka bai kansa ba wanda ya yi shi, akwai shi a tun fil azal, tun a can. Sai ya gyara ya ce to tun da suna min dalge, suna min taɓargaza, suna cewa tabaraka yi kansa, ya ce to ku ƙara ba. Da haka sai ta tashi tabaraka bai kansa ba, ba wanda ya yi shi, akwai shi a tun fil azal, tun a can. Subhanahu min wahidin la sharika lahu.
Na'am.
Amin.